Wata ta rubuto tana tambaya game da sallah wajen tafiya sujjada, shin da gwiwa mutum zai tafi sujjada ko kuma da hannayensa? Tana maganar cewa ta tambayi malamai daban-daban, kowa yana ba da ansa daban, saboda haka take son ta san me ya kamata ta yi, da gwiwar ne ko da hannun ne. Babu shakka duk wata mas'alar da malamai suka yi saɓani a kanta tun a can baya, to dole ne ki samu mabambanta ansoshi. Wannan ba wani abu ne baƙo ba a cikin sha'anin ilimi na addinin musulunci. Duk wata matsalar da aka samu saɓani a baya can a kanta, malaman baya can suka yi saɓani, to babu abin da zai hana malamai a yanzu ma su yi saɓani. Shi mai fatawa har koyaushe yakan tambayi wanda ya yarda da na farko ta ƙawarsa, na biyu iliminsa, daga cikin waɗanda yake tare da su masu karatu, masu ilimi, ya yarda da cewa mutum ne mai tsoron Allah, zai gaya masa tsakani da Allah abin da ya sani, abin da ya karanta, ba zai ɓoye masa gaskiyar da ya kamata ya gaya masa ba, ba zai gaya masa son zuciyarsa ba. Sannan kuma zanto yana da karatun da zai yi masa fatawar a kai. To idan mutum ya yi wa malami tambaya wanda yake da irin wannan sifa, ya ba shi ansa, to ya samu uzuri, ko da kuwa malamin yana da kuskure, shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na cewa ya tambayi waɗanda suka sani in bai sani ba. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Don haka ya tambayi waɗanda yake wa kyakkyawan zaton cewa sun sani kuma suna da gwargwadon wani abu na tsoron Allah da za su gaya masa gaskiya ba tare da faɗa masa zuciya ba. To shikenan nauyin da yake kansa ya sauka, ko da malamin ya yi kuskure, wannan ba zai shafe shi ba, shi ma kuma malamin ba zai shafe shi ba, matuƙar dai ba da son rai ya gaya masa ba. Saboda haka yawan fatawa a tambayi wannan, a tambayi wannan, a tambayi wannan ba daidai ba ne. Tun daga nan za ki ta samun irin wannan ruɗani. A ce kin yi tambaya gurin malamin da kika fahimci cewa yana da ilimin, ba wai baya da shi ba, sannan kuma a bisa abin da ya bayyana gare ki yana da tsoron Allah bakin gwargwado, ba wanda yake faɗar abin da yake son zuciya ba. In kika tambayi wannan shikenan, sai dai wani lokacin da kuma bisa sauraron karatun kuma kika ji wani abu wanda ya gamsar da ke fiye da wancan, shikenan sai ki canza zuwa ga abin da kika gamsu da shi. Amma irin ka tambayi wannan ya gaya maka, ka koma ka tambayi wani gobe ya gaya maka jibi, ka dinga tsilla-tsilla kenan, kuma ka dinga shiga a ruɗani. Saboda haka a kula da wannan mas'alar kai fara kai hannu ko gwiwa zuwa a cikin zuwa sujjada, mas'ala ce da malamai suka yi saɓani da ita a kanta, ba kuma tun yanzu ba, tun da jimawa. Ka ɗauki sunan Jami'u Tirmidhi, bayan ya kawo hadisin Wa'il ibn Hujr, za ga ya ce ga abin da wasu malamai suka tafi a kai, ga kuma abin da wasu suka tafi a kansa. Saboda wata matsala ce da aka yi saɓani a kanta da jimawa. Ana maganar Tirmidhi, kaga ana maganar sama da shekara 1000. To kaga dan wani yanzu ya zo shi ma an samu saɓani, ba wani abu mamaki, ba wani abu mamaki ba ne. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa mai sallah zai gabatar da gwiwoyinsa ne kafin hannunsa. Suka yi hujja da hadisin da Tirmidhi ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito, Ibn Majah da wasu daga cikin malaman sunna, hadisin Wa'il ibn Hujr da yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tafiya sujjada da gwiwowinsa kafin hannayensa. Yana tafiya sujjada da gwiwowinsa kafin hannayensa. Wannan shine waɗanda suka tafi akan tafiya da gwiwowi kafin hannaye suka hujja da shi. Yayin da wasu kuma daga cikin malamai, daga ciki akwai Imam Malik Alaihi rahmatullah da al-Auza'i da yawa daga cikin ahlul hadith sun tafi akan mutum ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa, saboda hadisin Abu Huraira wanda shi ma yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Nasa'i, yana cikin Ibn Majah, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Hadisin Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ɗayanku ya durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa, ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa. Falyuqaddim rukbatayhi abinan yadayhi qabla rukbatayhi. Suka ce to anan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani mutum ya tafi da gwiwoyinsa yayin da ya zai shi sujjada. In yi haka yayi kamanceceniya da raƙumi wanda dabba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hani ga masallaci yayi kamanceceniya da aikin wata dabba ko wani tsuntsu, kamar yadda ya zo a hadisai daban-daban. Saboda haka Annabi ya ce ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa. To kun ga waɗannan hadisai ne guda biyu, kowanne ya ambaci wani abin da ɗayan ba haka ya faɗa ba. Hadisin Wa'il ibn Hajar ya ambaci gabatar da gwiwoyi kafin hannaye, hadisin Abu Huraira ya ambaci gabatar da hannaye kafin gwiwoyi. Wasu daga cikin malamai suka ɗauki hadisin Wa'il ibn Hujr suka raunana hadisin Abu Huraira, suka ce a cikin hadisin Abu Huraira akwai abin da malamin hadisi suke kira qalb, alqalb shine hadisi ne maqlub, wato saboda suka ce ƙarshensa ya saba wa farkonsa. Farkonsa yana cewa la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, kada ɗayanku ya durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa. Sai kuma ƙarshensa ya ce falyuqaddim yadayhi qabla rukubatayhi, ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa. Suka ce to ai haka shi ma raƙumin yake yi, sai ƙafafuwansa na gaba sun tafi sannan na baya za su biyo baya. Na gaban nan su ne hannayensa, sannan ƙafafuwansa na baya su ne ƙafafuwansa, su ne gwiwoyinsa. Suka ce to kaga Annabi ya hana a kwaikwayi raƙumi, amma a ƙarshen hadisin an nuna a kwaikwaye shi. Suka ce don haka akwai abin da ake kira alƙalb. Alƙalb shine a juya lafazi ya ba da ma'ana akasi. Suka ce yadda ma'anar take falyuqaddim rukbatayhi qabla yadayhi, sai mai ruwaya ya kuskure ya ce falyuqaddim yadayhi qabla rukbatayhi. Wannan shine ra'ayin malaman farko da suka tafi akan gabatar da gwiwoyi akan hannaye. Su kuma waɗanda suka ce a gabatar da hannaye kafin gwiwoyi, wanda daga ciki akwai Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu da wasu daga cikin malamai, suka ce hadisin Wa'il ibn Hujr yana da rauni, domin wanda ya rawaito shi shine Sharik ibn Abdullah al-Qadi. Sharik ibn Abdullah al-Qadi shi kuma malamai sun raunana shi tun lokacin da ya samu alƙalanci, ƙwaƙwalwarsa ta abin haddasa ta rikirkice masa, za jin saboda rigingimu da yake fama da su na jama'a, sai zama na haddasa ta lalace, ta yi rauni. Kuma shi kaɗai da ya rawaito shi da wannan, akwai waɗanda suka yi tarayya da shi cikin ruwayar wannan hadisi. Ina tunawa akwai Yazid ibn Harun Al-Wasiti, ɗaya daga cikin malamai Imam Ahmad, sun ruwaci hadisin mursalan, babu ambatan Wa'il ibn Hujr a cikin sanadinsa. Mursal kuma hadisi ne da'ifi. Saboda sun saba masa wajen danganta abin zuwa ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka hadisi ne mai rauni. Shi kuma hadisin Abu Huraira ba shi da wannan illar, don haka ya fi ƙarfi. Suka raunana hadisin Wa'il ibn Hujr kuma suna da gaskiya. Hadisin Wa'il ibn Hujr yana da rauni.
Saboda tafarrada bihi Sharik ibn Abdullah al-Qadi, kuma sannan wanda suka fi shi ƙarfin hadda sun saba masa a isnadin hadisin, saboda haka baya da za a hadisin ya zama mai inganci. Hadisin Abu Huraira kuma cewa akwai qalb, wannan suka ce ba haka ba ne, saboda shi raƙumi gwiwoyinsa a gaba suke, a ƙafafuwansa na gaba suke, nan gwiwoyinsa suke. Saboda haka yayin da ya tafi da wannan ƙafar ta gaba, to yana tafiya da gwiwarsa ne. Raƙumi gwiwarsa ba a ƙafar baya take ba, a ƙafar gaba take. Saboda haka ce kakkai ma ka tafi da gwiwa, domin shi ma da gwiwa yake tafiya, ko da gwiwarsa a gaba take. Sun ce ma kullu zawatul arba, dabbobi da suke da ƙafafuwa huɗu, to gwiwoyinsu suna na gaban ne ba na baya ba. Kamar yadda ya zo a hadisin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Suraqa ibn Malik ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar lokacin za su yi hijira, yake ba da labarin yadda dokinsa yake wato faɗuwa ƙasa yayin da duk ya yi ƙoƙari ya ga ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Yake cewa fasakhat yada rijlai yada farasai, fasakhat yada farasai. Saboda haka wannan ƙafafuwan nashi na gaba wanda su ne hannayensa, a cikinsa gwiwoyi suke. Almuhim, da yawa daga cikin malaman lugha sun tabbatar da cewa rukbata zawatil arba fi aidiha, suna cikin suna kafafuwansu na gaba. Don haka babu maganar cewa akwai cin karo tsakanin ƙarshen hadisin da farkonsa. Akwai hadisin da littafin da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ya rubuta, sunan shi Nahyu Suhba an al-Nuzul bir Rukba. A ciki dai yayi magana akan hadisan waɗannan da kuma maganganu na malamai kan waɗannan hadisai da kuma martani ga Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, wanda a ciki ya rinjayar da tafiya da gwiwa akan tafiya da hannu. Kuma ra'ayin Ibn al-Qayyim shine ra'ayin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Su suna ganin a tafi da gwiwoyi kafin hannaye, yayin da wasu kuma suka saba musu akan wannan. Shi kansa Abu Ishaq al-Huwaini ya saba musu, ya tafi akan cewa a tafi da hannaye kafin gwiwoyi, kuma wannan yafi sauƙi ga mai sallah ya tafi da hannayensa akan ya tafi da gwiwoyinsa, musamman ma in yana da ɗan garin jiki, ka ce ya tafi da gwiwarsa, to ba ya sa'a ba sai ya tuntsura. Saboda haka duk abin da zai fi sauƙi to ya kamata ya zama shi ya fi zama daidai insha Allah.